الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah. Wannan idan ba manta ba, wannan shine zaman mu na 87, majalisun mu na 87. Idan ba manta ba, muna littafin da ke bayani game da aure. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa tunda aka fara kitabun nikahi aka ce za a ba a hankali wajen fitar da matsaloli waɗanda suke da alaƙa da aure, saboda yanayi na yau da kullum. Yau da kullum shine abin da za ka yi yau, gobe, jibi, kuma babu ranar da wannan abin zai daina, sai dai ɗayan biyu: ko kai ka mutu, ko ita abokiyar rayuwar taka ta mutu, sai ko ƙaddarar da ba a fata, ita ce rabuwa. To duk abin da zai dinga maimaituwa yau da kullum sai an yi haƙuri da shi. Ibada da ake yi, salloli guda biyar suna maimaituwa a kowace rana, shi yasa sai an yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa a cikin sallah. To amma ita sallah ba za a ce irin haƙurin da za ka yi wajen tsayi da ita irinsa ne a gidan aure ba, saboda in ka zo sallah ba lalle ba ne sai ka ba da kuɗi. Ba wanda ya wajabta wanda ya zo sallah ya ba da kuɗi, babu wanda ya ɗora ma. Haka kuma babu wanda ya ɗora ma dole sai masallaci ɗaya za ka je sallah, akwai masallatai da yawa. To ita kuma matarka kullum alal aƙalli zai wahala baka kashe kuɗi ba a rana. To kuma duk ɗan adam ɗin da za a yawan kuɗi kullum sai ya fitar da kuɗi ta dalilin ka, to kusan kullum sai kun samu saɓani da shi, saboda ɗan adam yana da son kuɗi, baya son ya fitar da kuɗi, yana son kayansa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, masallaci kana dama ka canza gurin ibada, ba ta kai na zaka je in ka canza ka je ka samu wata haramun zaka aikata, in ba haka ba sai dai ƙaro aure, in ka ƙaro aure kuma ka ƙara kanka nauyi. To shi yasa mu'amalar da take cikin aure tana da girma, ba kowa ne zai iya. Ibada ce wadda muka bayani cewa ibada ce da ake samun lada, shi yasa sheɗan yake shigowa ya lalata abubuwa da yawa. Kuma kaso 90, 90, wani gurin ma 95 a cikin 100 na duk tambayoyin da ake wa malamai a fatawoyi, a gidan TV ne, a gidan rediyo ne, a social media ne, a majalisin karatu ne, mafi yawa akan aure ne. Duk abin yana da alaƙa da aure, in ma kan saki, ɓangarorin saki da shauransu, in ma mu'amala ta zamantakewa yau da kullum, in ma kuma akan yanayin da ya shafi neman auren za a yi, ko kuma badakala ce cikin auren, ko wani ya zalunci wani cikin ma'auratan, ko abin da yana da alaƙa da aure. To shi yasa muka ce za a riƙa bi a hankali a hankali ana fitar da hukunce-hukunce. Hikimar hakan shine kowa ya tsaya ya yi tsayin daka wajen amfani da abin da ya karanta. A ɗau littafi a je makaranta abu ne mai kyau. Mu ɗau littafi mu buɗa mu karanta abu ne mai kyau, amma ba shine ilimin ba. Ilimin shine lokacin da aka karanta abu, ka samu rabin ilimi kenan, ka samu hanya. Amma tabbatuwar ilimin shine lokacin da aiki da ilimin ya zo, to lokacin sai a tabbatar eh ƙwarai kuwa. Amma a buɗe littafi a karanta kowa zai iya, ka je makaranta kowa zai iya zuwa makaranta, amma aiki da abin, lokacin da matarka ta ɓata ma rai, ba kowa ne zai iya juriya ba. Lokacin da ta ɓata ma rai ta ce kai in ɗan halak ne kai ka sake ni, zaman me na samu, me na amfana maka, me ka amfana mini?
Banda ma kaddara ya za a zama to irin wannan yanzu nan sai ta fusata ka. Kuma da ita ce take cewa bata ji muryar ka ba za ta iya bacci ba, yanzu baccin ta take ba ma ta buƙatar jin muryar ka, za ta yi baccin ta ta huta lafiya lau, kai din ne ma ba ta buƙata kuma. Kai ma da ka kake cewa in ba ganta ba za ka haukace, yanzu kuma ganin ta ne yasa ka haukace kuma. Ka shiga yadda ka shiga saboda yanayi ne mai wahala. Akwai wahala a cikin aure. Ba kowa ba ne, ba kowa ba ne zai iya zama namiji. Matarka ta keta ka, ta keta ma alfarma ko a gaban yara, ko a gaban abokanai, ko ƙannenka, ko ƴan uwanka, ta keta ma alfarma kuma ka iya haƙuri, ba kowa ba ne. Saboda haka matarka ta wulaƙanta ka, ta keta ka abu ne mai sauƙi a gurinta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin garin Madina yana tafiya, yana tafiya, sai ya zo ya ga tarin mata, sai ya tsaya ya yi musu sallama, sai ya musu wa'azi. Ya ce, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi butulcewa wanda ya muku ni'imomi. Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, wane ne wanda ya mana ni'imomi zan butulce mishi? Ya ce, mijin kuma mana. Mata nawa ne a yanzu? Mata nawa ne a yanzu? Kai ka ɗau tun tana budurwa, mata nawa ne a yanzu? ‘Yan matan nawa ne? Matan zawarawa nawa ne? Wadda tun tana budurwarka kake kashe mata kuɗi, ka kashe mata wannan, kai mata wannan, kai mata wannan, abubuwa nawa, amma rana ɗaya ta keta alfarmaka abu ne mai sauƙi gurinta, bai dame ta ba. In ya so ran da ta nemi kuɗi ta rasa, ko ta nemi wata kyautatawa ka ta rasa, sai kuma ta zo tana regretting. Yanzu kuma sai ta zo tana tunanin kana da amfani ko kana da alkhairi. Amma lokacin da take keta ka ko ta gaya ma magana, idan ta ya rufe ne. To kai farko lokacin da kake son ta, za ka yi mata komi ne, sai ka ɗauka dan Allah. Ina son ta, dan haka zan kyauta wadda nake so, zan mata abu, amma zan mata dan Allah, ba dan yabo ba, dan in ta ma yaban gobe za ta zaga ko za ta kushe ni. Sai ka ɗauki wannan. In ka ci gaba da haƙuri, aka zo aka yi aure, ka ciyar da ita, duk abin da za ta ci kai ne, abin da za ta sha kai ne. Wannan dama ka ma yadda ka sani, cinta da shanta da tufafi duka a hannunka yake, kai za ka yi mata. Duk abin da take buƙata na rayuwa kai za ka bata duka. In ba ta da lafiya, kai za ka je ka ɗauko wanda zai mata magani ya yi mata, kuɗin magani kai za ka biya. Duk wani abu da zai sa mace farin ciki da walwala daga ran da ka aure ta kai ne. Amma ta keta ka abu ne mai sauƙi, ta ce ƙaddara ce ta sa ta aure ka, me za ta yi da gidanka, me kake da shi, me ake tsinanawa a gidan in ban da kaza? Kuma a mafi yawan lokaci kila a gidanka ɗin nan take kushewa, abin da take ci a gidansu ba ta cin sa. Za ka ba ta kulawa saboda kila da kai sai ita, ko ku biyu ne ko ku uku, ba ta samun wannan abin take samu a gidanka. Amma kuma sai ta ce, me ka tsinana mata, me ake samu a gidan na, menene a gidan naka banda wahala, banda kaddara, banda talauci, banda kaza? To a lokacin da ta gaima maka wannan, sai ka hakura. Kar ka zo ka canza duk abin da kake mata dan Allah, ka ci gaba da yi, kar ka canza komai, ka yi mata dan Allah. Abin da ta faɗa babu ruwanka, sai ka yi dan Allah. To wannan shine sai mu ce eh, qala haddathana ta yi maka aiki. Amma dan ka zo da littafi an buɗe yi karatu, ka kasa aiki da abin, to wannan kuma menene? To kuma wannan wanda kowa ya shafe shi, ni ma da nake bayanin ya shafe ni, ban tsira daga su ba matan. Kai ma baka ba wanda ya tsira cikin mutu, ya zaka sai kai addu'a, ka yadda wata ibada ce. To in ka sa wannan a ranka, shine kullun shawarar da muke ba waɗanda ba su aure ba, samari, ka ɗauki aure a matsayin ibada ne. Amma in ka ɗauke shi a matsayin sha'awa, holewa, saduwa zan da ita, akwai abubuwa da nake son taɓa a jikinta, to shikenan wannan abubuwan za ka taɓa su. Akwai lokacin da kuma sun ishe ka, ba abin da za ka yi da su, shikenan sun wuce, sai me kuma? To amma in ka haƙura, ka yadda lada za ka samu, ibada ne, kuma ya za ka yi ba?
Ta zo ta haifa maka ƴaƴaye, ya zaka da ita? In ka sake ta ka auro wata, za ta kula da ƴaƴan tamaman? Ba za ta kula da su ba. In ta kula da su tamaman, ita ba ta so ta yi, za a samu matsala. To ya za ka yi? To shi yasa aure sai an haƙura. Wannan mas'ala ta farko ke. Mas'ala ta biyu, al-Imam Ibn Majah za mu tattauna wasu mas'aloli masu muhimmanci, ga guda biyu daga ciki insha Allah. Mas'ala ta biyu shine mutum ne ya auri mace, da ya aure ta gashi nan an ɗaura aure, an ɗaura aure, ana murna, ana farin ciki, ai an tura motoci yadda ake yin alfahari yanzu wajen ɗauko amarya, an tura motoci ana alfahari, ana gudu. Sai aka je aka ɗauko amarya. Ana ɗauko amarya akan hanya, ina za a kai ta? Gidan miji, gidan ango. Ango yana cin yana zumuɗi, yana cin yana zumuɗi, yana so a kawo mashi matarsa. Ita ma amarya tana zumuɗi a kai ta gidanta. Abokanan ango suna zumuɗin su kai amarya, ƙawayen amarya sun ɗauko, ana ta tafiya. Sai kuma ƙaddara ta zo ta faru, sai mota wadda amarya ke ciki sai ta zo ta yi azdan, sai ta yi hatsari, sai amarya ta mutu. A'a, to ba amarya ce ta mutu ba, me ya faru? Ashe da ango aka je, ko kuma ango ya fita ya je ya so kaza, ko ya je ya so kaza, ga amaryan ma an kawo ta gidan. Yanzu ga amarya a gidan ango, ango take jira ya zo a zauna a sha soyayya daren farko, kowa yana murna, ko kaza zai je so, ko abokai ya je rakawa, ko kuma wani abu ne dai tsautsai da kaddara, sai ya je, kafin ya dawo sai ajalinsa a hanya, ko dai bugi shaka a mota, ko faɗuwa ya a mota, ko akan mashin yake, ko wani abu, kaddara ta sa ango ya mutu. To yanzu me ke hukunci? Abinda za mu karanta, al-Imam Ibn Majah Allah ya mishi rahama sai ya kawo mana hukunci. To me kenan? Ita wannan amaryar ashe ranar da aka je ɗaurin aure an faɗi sadaki, amma ba a ce nawa ba. An ce an ɗaura aure a bisa sadaki, amma ba a ce 100,000 ba, ko 150,000 ko 200,000 ba. An dai ce sadaki, ba a bayyana nawa ba ne. To kuma sai ajali ya zo, ango ya mutu, ga amarya an kai ta. To wai yanzu tambayar da za mu yi, karatun da za mu tashi, sadakin nan za ta ci ko ba za ta ci sadakin ba? Sannan za ta gaji wannan angon, angon ta da bai kwanta da ita, kan kuma ta bai kwanta da ita ba, za ta gaje shi? Kuma za ta yi mishi takaba ko ba za ta yi mai takaba ba? To wannan cikin matsalolin da za mu karanta a yau insha Allahu akwai wannan. Da haka sai a ba da natsuwa da hankali a saurari abin da malamai suka kawo mana na fatawoyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma wannan fatawar ta yi daidai, ta dace da irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ma yake hukunci, ko bata dace ba. Mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku wadda za mu kalla mu karanta, mas'ala ce mai nauyi. Menene nauyinta? Duk al'amarin da zai wahala ka iya gyara shi da sauri yana da nauyi. Shine mas'alar in an yi aure mata su taru su kiɗa. To ya za a yi yanzu? In an yi aure mafi yawa mun ga DJ ake ɗauka, DJ ko namiji ne, kuma ma wai kiɗan da ake yi wanne iri? Da haka mas'ala ta uku da za mu tattauna insha Allah cikin mas'aloli, idan aka ce yau me ke hukuncin kiɗe-kiɗe, ya ake cewa kiɗe-kiɗe da mata suke yi in an yi aure, mata su kiɗe-kiɗe, su cashe, su yi rawa, su gwangwaje, to ya halatta ko bai halatta ba? Mata iya su kaɗai, mata iya su kaɗai idan an yi aure su haɗu su kiɗa, su rera waƙoƙinsu, su murna, wannan babu laifi. To amma mata iya su kaɗai, to kuma yanzu DJ ake ɗauka, DJ kuma shaidani ne, shi ke ƙara zuga abun ma, shi ke faɗan wasu abubuwa da dama, shi ke ba da umarni, shi ne darakta a gurin, shi zai sa ango ya yi, amarya ta yi, shi zai ba da umarnin caccanza waƙoƙi. To yanzu wannan laifi ne ko ba laifi ba ne? Laifi ne. Sannan in ma iya su kaɗai ne matan, Za su kunna waƙoƙin, irin waƙoƙin da aka yi bayani wanda za mu karanta, wanda ya halatta mata su kiɗa da waƙa a junansu, irin waɗannan da ake sa fiyano wanda suke ƙara murya zaƙwai su tace murya, ko ba irinsu ba ne? Ko za a iya ƙiyasi a ce to shikenan, ai waƙoƙi aka ce kawai, waƙoƙin zamanin matan da al'adarsu kawai, tunda mu al'adar mu ne sai a zo a ɗauka a yi. Ko kuma kiɗan ƙwarya, kiɗan ƙwarya za a zo a yi, ana kiɗa ƙwarya, mata suna murna. In an yi aure mata su murna wa junansu ba laifi ba ne, amma a haɗu maza da mata haramun ne. Ko ni ne a aure na na aikata haramci, ko kai ne kai ka aikata haramci, ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa ake saba a jihar Kano? A duka sati umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saba kenan da yawa, mun yi laifuka da yawa, muna aikata laifuka da yawa. To ya za a yi a daina wannan? Ya za a yi a daina? A daina wannan kiɗe-kiɗen tsakanin maza da mata zuwa cakuɗa ana rawa. In ma matan ne kaɗai suke rawan, to mazan na gurin ai. In ma mazan ne kaɗai ke rawan, to ai matan suna gurin. Maza da mata haka da aka ci abinci, kai ba danginka ba ne ba duka. To me ke hukuncin haka? Ke ba danginki ba ne ba duka. In ma danginki ne, cin abinci ya halatta a taro a yi, ko har da kiɗa, a yi rawa, a gwangwaje, a cashe, a zo ana zubar da kuɗi, ana almubazzaranci. Amma ba a duk malaman da suke wa'azi su hana kiɗa da waƙoƙi da ake yi wajen aure, ba wanda ake ji. In aka ji na bayani ba za sai a zagaye yanzu na ci karɓa da shi. Amma EFCC sai take ganin almundahana da almubazzaranci. Mu muna buƙatar ko 2,000 mu samu mu ci abinci ko mu sha ruwa, kai kana buƙatar ko 500. To kuma ga wasu 'yan dubu dubu ko kuma daloli ana watsawa ana zubarwa a lokaci guda, wani zuciyarsa za ta taɓu. To sai EA da daloli, dalolin da kila mu taɓa riƙewa ba, kai baka taɓa riƙewa ba, ko baka taɓa ƙila ba mu taɓa riƙewa ba, in mun riƙe ba da yawa ba ƙila. To kuma sai ga wasu can suna watsawa suna albazaranci, sai FCC ko kuma EFCC sai ta hana. Sai ya zanto ana jin tsoron EFCC wajen watsa kuɗi, amma ba jin tsoron Allah a wajen kiɗa da rawa da za a zo a yi a tashi. Ba a jin tsoron cewa wannan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sabawa umarnin manzon Allah ya ce, kuma wai lokaci guda shi MC sai ya ce shi MC ne na manzon Allah. A'a, kuma kake saba manzon Allah, duk kalma ɗaya bayan na manzon Allah saba manzon Allah ne kuma. Ai naka taba izgilanci kenan wannan. Ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji ran da mala'iku za su ɗauran ka, ka zama manzon Allah ba abun wasa ba ne, ba abun izgilanci ba ne, ba abun wasa ba ne, ba abun izgilanci ba ne. Ana kiɗa, ana waƙa, ana rawa, ana bayyana tsiraici da sauransu kawai don a faranta wani ko a saba wanda ya wani. A'a, ba daidai ba ne kenan. To ya za a hana wannan? Ya riga ya zama jiki, masu kuɗi suna yi, shugabanninmu ma suna yi. Wanda malami ne zai je in ɗan gwamna za ta yi aure, ya ba sai ba ma shi da lasisin da zai je wannan gurin. Wa'azinsa zai iya daga shi sai almajiransa a masallaci, bai sai ya je can ya tsallaka, shi ma ya san iya inda zai wa'azi. Sai dai Allah yana ganin su, kuma zai musu wa'azi, kuma zai kama su, kuma zai musu hukunci. Da haka Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الرجل يتزوج ولا يفرض لها فيموت على ذلك. الإمام ابن ماجه ya ce mutum ne yayi aure amma bai ce nawa ne sadakin ba. An dai ba da sadaki ko an faɗa, an faɗa za a ce an faɗi cewa an ɗaura aure a bisa sadaki mai yawa ko sadaki kaza, ko za a ba da sadakin daga baya, amma ba a faɗi haka ba, ba ce 100,000 ba ko 150,000 ko 200,000. Fa ya mutu ala zalika, sai mijin ya mutu akan haka, me ke hukunci? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن فراس عن الشعبي عن مسروق عن عبد الله أنه سئل عن رجل تزوج امرأة. Aka tambayi Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud cewa mutum ne ya auri mace Famata anha, bayan ya aure ta sai rasu. Walam yadkhul biha, kun bai dukuli da ita ba, ma'ana bai sadu da ita, bai kwanta da ita ba. Walam yafrid laha, bai wajabta mata sadaki ba, ya ce naira 100,000 ne ko 150 ko 200. Qala fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce laha sadaqu, eh, za a bata sadakinta. Yanzu wannan amarya da mijinta ya mutu, Allah ya kiyaye wannan kaddara, za a bata sadaki. Wala hal mirasu, kuma za ta gaji shi. Wa alaiha al'idda, kuma za ta yi takaba. An gane da kyau. Fa qala Maqil bin Sinan al-Ashja'i, sai wannan bawan Allah ya ce shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na halarci ma'aiki tsira da mun Allah su kara tabbata gare shi wasallam, qada fi Barwa binti Washiqin bi mithli zalika, yayi hukunci ga wata baiwa Allah da ake ce mata Barwa binti Washiqin, ita ma haka mijinta ya rasu, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan hukunci. An gane da kyau. To yanzu an ji, amma wasu cikin malamai kamar ra'ayin Sayyidina Ali bin Abi Talib da ra'ayin Imam Malik da ɗaya daga cikin maganar Imam Shafi'i, su abin da suka ce shine za a bata gado, za ta ci gado, za ta yi idda, amma wai banda sadaki, sadaki iwazi ne. To me iwazin? Saduwa. To ai bai sada ita ba. Amma dai maganar da malamai suka tafi, wasu kuma sun tafi akan wannan hadisin, wannan fatawar ta Abdullahi dan Mas'ud kuma shi yafi. To ta ci ma gado in muluniya ne fa, muloniya ne, muloniya kuma in ta ci gadon sa, gadon ai ba ma maganar sadaki, ana maganar gado. Da haka dai za ta ci gado, za a bata sadaki, kuma za ta yi idda. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله مثله. Eh, akwai wannan magana ita ma. Wasu suka ce a'a, za ta ci rabin sadaki. Kwarai ku akwai ta, za ta ci rabin sadaki. Amma kuma me, da wanda suka ce za ta ci sadaki, da wanda suka ce ba ta ci sadaki ba, da wanda suka ce za ta ci rabin sadaki, duk kuma sun yadda da gadan da idda za ta yi. To me ke ciki? A ba ta kawai. Da haka in aka ce nawa ne sadaki, aka ce 50,000 ne. Dama haka ne, ya ce eh, to abin da ya rubuta kenan. Ko kuma a al'adar gidan 50,000 ake ba ƴar uwarta, ko a yi mata kuɗi, eh to sa'annan ta shi 50,000 ne, to shikenan, shi kuma ya ban miliyan 10. Magani duk a gama maganar sadakin nawa ne, to ta yafa dubu nawa, 50,000 ɗin, amma ga miliyan 10 kuma tana jira a matsayin gado. Ka gani? Saboda haka ai da gadan da inda su ne ma mu'tabarai. Shi sadakin in ma an hana da ɗan sauƙi, tunda ana magana iwab, in ma an bayar ɗin shi kenan, in ma rabin ne, amma aka ce za ta ci gado, ai nan ne babban matsalar, ko za ta yi idda. Ka gani? Babu kuɗubatin nikah, babin da ya zo na idan za a yi aure ana yin kuɗuba. Wannan huɗubar da ake ita ce huɗubatul haja. Huɗubatul haja ana yin ta in za a yi huɗubar juma'a. Duk wata huɗuba da za a yi ta ranar juma'a, a tsara rajazi bai kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In an yi ba a yi huɗubatul haja ba, huɗuba ta yi. In aka tsara larabci ko fasaha ko balaga harshe ta larabci, huɗuba ta yi. Amma dai a fara da innal hamdalillah shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo ɗaurin aure za a yi innal hamdalillah. A wajen al-Imam Shafi'i, hatta indal bai aka zo a kulla ciniki, aka ce to jama'a ku zo, salamu alaikum, wa alaikum salam, innal hamdalillah. Me ya faru? Sai ya gama, ce to jama'a na sai kaza da kaza da kaza, ko mun kulla sadaki a ciniki akan kaza, to za a yi. Ko wani bayanai da mutum zai fara yi na lakca ko wa'azi ko tunatarwa ko darasi irin wannan, a fara da kutubatul haja. An gane? Amma in aka ɗaura aure ba a yi kutubatul haja ba, aure yayi, aure yayi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا أبي عن جدي أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال أوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم جوامع الخير. An ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kalmomi masu tarin yawa da albarka, ta yadda zai faɗi jumla a taƙaice amma ta tattaro manoni da yawa. Wa kawatimahu, kuma zai faɗi kalma yar takaitacciya ta tattaro farkon magana da ƙarshen magana. Aw qala fawatih alkhairi, ya an bashi mabuɗan alkhairi da menene marufan alkhairi, mabuɗi da makulli ke. Fa'allamana kudubatas salati wa kudubatal haja, ya koya mana in za a yi huɗuba a wajen sallah shine attahiyatu lillah, a wajen kuma kudubatul haja shine wanda za a karanta. Kudubatu salatu attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan tahiyya kenan. Tahiyya ko makaranta nau'o'in tahiyoyi suna da yawa. Wa kudubatul haja, ita kuma kudubar daurin aure ko hudubar juma'a, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai kuma thumma tasilu kudubatika bi salasi ayati min kitabillahi azza wa jal, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون أو تساءلون به والأرحام أول أرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا جنكم كرين يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sai mutum ya karanta. To waɗannan in kai kuɗwatul haja da ayoyin da ake karanta. قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشر قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا داود بن أبي هند قال حدثني عمرو بن سعيد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Kun ji ko? Ko ka ce innal hamdalillah ko ka ce alhamdulillah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة ومحمد بن يحيى ومحمد بن خلف العسقلاني قالوا حدثنا عبيد الله بن موسى عن الأوزاعي عن قرة عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمر ذي بال. ومن كان ده هوسا يا كي شروع أفسر منا كل أمر ذي بال. Ya aka shiru to kai fasara.
Dukkan wani al'amari mafi muhimmanci wanda ake buƙata Allah da shi.
Duk al'amarin da yana da muhimmanci ana nufatar Allah, ana son Allah ya biya, la yabda'u fihi bil hamd,
wanda ba a fara shi da alhamdu da gode wa Allah.
Aqta.
Wannan yankakke ne yankakke addu'a.
To duk abin da za a yi a fara da wasu malamai suka ce ba gaya dole sai an ce alhamdulillah ba, abin da ake nufi bi zikrillah, ka ce bismillah, an gane? To akwai gyararraki da yawa a nan. Idan wasu malamai yadda suke tsantsanta bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zan zo zan fara karatu a nan, ba sai na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, ba sai na ce Bismillahir rahmanir rahim ba, kawai innal hamdalillah zan ce, shikenan. In karatun majalisi ne aka zo, ba sai na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Suna ganin iya alqur'ani kadai ake iya Ta'awizi da basmala. Amma waɗannan sai dai alhamdulillah ko innal hamdalillah. Sannan abu na biyu, wasu kuma malamai suna ganin ko da ka ce a'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, kai a taƙaice ba laifi ba ne. Kaga kenan ka ce a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ba kawo innal hamdalillah din ba. Wasu kuma suna ganin ko da za ka yi innal hamdalillah din, in ka fara da ta'awizi da basmala babu laifi, amma dai sun fi ganin kai tsaye abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi innal hamdalillah ko alhamdulillah, shikenan. A kiyaye da wannan gyaran. Sannan a wannan hadisi ne da'ifi, amma al-Imam Ibn Salah da al-Imam An-Nawawi sun hassana shi. Shi al-Imam An-Nawawi za ga ya tana cewa ya kawo shi ta wannan hanya, ya kawo shi ta wannan hanya, ya kawo shi, ya ka kawo shi. In ka koma littafansa ba, amma ko da daga arba'una hadith in ka duba za ka gani ai da sauransu. Ma'anarsa tana da kyau. Duk abin da za a yi a fara da sunan Allah, haka ake buƙata. An gane? To ba dole sai an ce iya alhamdulillah ko inna alhamdulillah din ba. Manufa abin da ake so, da sunan Allah aka fara, eh, to shikenan. Babu ilanin nikahi. To aure yana da wani tsari, yana da wani tsari. Idan kai budurwa kana neman aure, ka ɓoye, ka shiru. In zai yiwu kai ta neman aurenka a ɓoye. An gane? Sai dai wanda ya isa da kai ko wanda kake fatan yi maka addu'a, amini ne, aboki ne, malami ne, to ka iya iyaye ko wasu sai ka je ka gaya musu, sai su yi maka addu'a. An gane? Sai a yi shiru, a daina yawan ai gidan wani nake nema, ai ƙanwar wancan nake nema, ai a guri kaza ma nan a in wani ya tashi ma wata bita da kulli, bar ganin kana da sai ka a gurin yanzu nan sai labari ya sha bamban, sai a warware magana. Wani kuma bakinsa ne bala'i, da ya ce Allah kuwa aure zaka kenan, to a nan ne wace ce zaka aura? To iko Allah, kaga kuma yarinyar ma tana kula ka, ai akwai aboki, duk wa ya kawo wannan magana, ina ruwanka? To shi yasa farko kar ka bayyana neman auren, kai shiru kawai. In wani ya ganka kuma kai fuska ko a'a, wannan ita wannan na daban ne, ita na uwar gida nata, ita babu nata daban. Ai ɓoye auren yana da sirrika da yawa. Nan da ɓangare ɗaya muka ɗauka, ban shigo uwar gida ba, ita nata daban. Sannan ita kila hasadarta ko kishinta ko makircinta, ai bangarori ne da yawa in ka kula sirrin. Amma fa neman aure aka ce, amma ɓoyewa wani aure kuma ɓata aure yake. In yanzu za ka yi aure sai aka ce a ɓoyewa wani, to auren ɓatacce ne. Ina so ku gane. Kamar misali a ɓoyewa babanka, ko a ɓoye babarka, ko a ɓoye matarka. An gane? Amma dai ka ɓoye wani abu kika ina roka, shi baya ciki. Amma baba ko baba ko ƴan uwan da su suke tsaya a matsayin iyaye ko mata, don haka ɓoye musu aure, auren lalataccen aure ne. Ko auren da aka sa mai sharaɗi cewa to da mun gama karatu mun za mu dawo wani ƙasa, za mu dawo ƙasar mu, shikenan auren ya ɓaci, ɓatacce ne. Ko kuma sharaɗi ne a auren mu ba haihuwa, ɓatacce ne. Ko kuma sharaɗi ne shekara 3 ni mun gama aure ki, ai sai in sake ki, ɓatacce ne. Duk waɗannan sharuɗan da ake sa auren ma ɓatacce ne. An gane? Da haka neman aure ka ɓoye, in ya ganka kai fuska, a alagawa ta'ala, assalamu alaikum, lafiya lau, lafiya lau, oh, kawai kai banza da shi. Daga nan in ya tsaya nan ka zo ne, ya ce eh nan na zo. Ko me? Na'am? Ai shine in ya zara zai tsoma din, sai ka ƙara wa ruwan tafasasshe ya ji da zafi, da ya tsoma ya ji hannunsa ya ƙone, sai ba sai zara hannun ba. Nan ka zo ne, eh nan na zo, me? Zai ƙara tambaya? Tafiya zai yi. Ko ba haka ba? Amma kawai da karma kaga nan ko wallahi ga mutu ne fa ita zan ƙara. A'a.
Me kai ka? Wai ni lanin da na ganka nan aure ka je nema ne? Eh. Ko me ya kamata sai ka ce ina ruwanka? Ban ji ba. Eh. Ko ma me aure ka je nema? Eh. Ba haka ba shi amsa ba? Sai me? To wai shin kai kan bai cancanta kai auren ba ne? Ko ita ce bai cancanta ka aura ba, ko kuma a'a shikenan wai wato kai dan adam, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kiyaye.
Ko yake wala Allah a yabe ta ce ta yi.
Wa shi wani faɗa? Me neman auren? Ai wallahi wani tashi ta zai daga aiki.
A to ai shi ta haka ne wani kawai.
Shi mai bayyana?
Shi mai bayyana wacce zai aura ɗin ba.
Eh.
Kai amma ka iya zaɓe.
Eh, sai ai ta yi. To ai kaga tun daga nan soko ne. Ban ji ba. To ai ma in aka zana ta yaban nata kuma wani da ya zo ya yabe ta ya ta kamar rashin lafiya kuma ko kuma ka daina ganin kyan nata kuma saboda gobe idansa. To ka gani kawai kai shiru, kuma dai da kake ganta da kyau wani ta shi kuma ya rasa wanda zai aura sai ita. Shi ba shi da cinka ko shan ko kuɗin hira ba shi yake baka ba, ko kuɗin mashin da zaka je ba shi, amma kuma yana da dama ya kushe mata. Yana ruwanka ko? To eh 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 a ban gane ba. Shi malamin ne ya ce in ya aure ta zai bata ta karatu. Yace idan malamin ya ce malam uban ne ya ce to ga ƴata, amma in ka aure ta da sharaɗin zaka bar ta ta ci gaba da karatu. Eh, oke, na gane, ya ce karatu zai bata ci. Ito ba dole sai malamin islamiyya ba, ya danganta.
Sai da hasil ne. Magana yake kawai ya shiga wannan zance ne. Wai magana yake kaman yana goyon bayan ana wulaƙanta malaman islamiyya in sun je neman aure. Sai a ce to ai ba su da sana'a, za a karatu ne su ko za su ci karatu ne.
Eh.
Ya mu yake.
Haka kake nufi? A to me kake so ka ce?
Kawai zance ya ɗauko cikin zance.
So ban ji ba. A to shi waye zai gama shi da ƴaƴan wajen guda nawa? Yana da ƴaƴa shi, wai kaji yana da ƴaƴa shi ba ɗaya fa gare matar. Eh, tunda kwa a'a to in ai dama ɗabi'a ce ta aure. Duk lokacin da zaka je neman aure ka saba da wannan ƙalubalen. Ko a kushe ka a ce to me yake da shi, kakka dawo. Sai ka bata ka ji ai wannan ɗabi'a ce da dama wasu ma duk an masa haka. Ko ya za ka yi sai ka haƙura. Ya za ka yi? Allah ya kiyaye. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي والكليل بن عمرو قال حدثنا عيسى بن يونس عن خالد بن إلياس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن القاسم عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أعلنوا هذا النكاح. كسند wannan auren. Wato idan an gama hidimar neman auren an sanar kamar gobe za a ɗaura aure ko jibi ko rana ita yau, sai a sanar. A sanar cewa me yasa ake so a sanar? Bambancin aure da fasikanci kenan. Aure za a yi taima murna, za a sanar kowa in aka ganka da ita iya gulma sai dai ta tsaya, "Ah, kaga wani wallahi daga yin auren nan," amma dai ba zargin sa ake zargin ba, ba wanda yake zargin yayi zina. Ko oh ka gan shi wallahi mata tashi tagwas tagwas, kai kuma sai ka kalle su, a yo ai kawai da ne sun burge, bala'i na dan adam fa. Amma dai bai isa ya jefa mishi kalmar zina ba saboda matarsa ce. Wadribu alaihi bil girbali, wannan ƙarin wadribu alaihi bil girbali din ziyada ce wadda tana da rauni, amma sharadi shadarin farko yana da kyau. Girbal din wani abu ne da ake bugu, ake bugawa, yana da ƙara, ana buga shi yana da ƙara, yana sa ai tarangaji. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم عن أبي بلج عن محمد بن حاطب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما yake فصل ما بين الحلال والحرام الدف. Abin da yake bambanta halal da haram kiɗan ƙwarya wa saut, ko a ɗaga murya ana taya murna, ana shewa, ana murna ko ana baituka fin nikahi a cikin aure. Me yasa? In dai a halal ɗin ne, menene halal?
Halal shine a'a, kai ne ka je ka ɗan yi taɓara da rashin ji, ka ɗan yi taɓara da rashin ji, ƙila neman mata kula-kulan banza ka je kana yi, amma ba zina kake ba, kai dai kana kule-kule. To kuma lokacin da kuke kule-kulen nan kai da wani ne, ko biyu ne kuke yin kule-kule. To sai kuma ko dainawa kuka yi ko me dai ya faru, sai ka dawo gida ƙarfe 10 saura minti 20, ai 10 ba ta yi ba, sai ka zo ƙofar gidanku, sai ka samu ƙanwarka da wannan ɗaya daga cikin wannan abokan nan naka da kuka yi ɗan rashin ji da takaddanci, sai ka samu suna zaune kamar zaman Sunusi da mai tsamiyan nan, ko ya ɗan ma ɗan matso kusa, ɗan ƙara matsa haka, irin wannan ɗan zaman kamar suna eh a'a, suna dai zaune koko. To mu ma je zaman tub da tayan ba shi dai, mu je zaman tub da taya ɗin, ya taɓa ta? Sai a ce eh, to bai taɓa ta ba, ƙila dai tufafinsu ne yake taɓa juna ko? Ya taɓa ta? Bai taɓa ta ba. Ya riƙe hannunta? Bai riƙe hannunta ba. Sumbanta ta yi ba abin da ya mata. So amma kai ka san maraji ne, sai ranka ya ɓaci. In ka tashi sai ka ce me? Ke ba haka ba ne ba? Ka kora ta gida, sai ka kora ta tafi, ka zo sai ka shaƙo shi, kai kuma zo, saboda ya san ka, ka san shi. Wallahi daga yau idan na ƙara ganin ka wajen yarinyar nan, sai rigima. Shi kuma ashe abokinka ma ya tuba ya daina wannan abun, kai ne kake tsammani, kuma wallahi da gaske yana son ta da aure. Yanzu ya za a yi? Sai je ya sami limamin unguwarku da limamin unguwarsu da wan babansa da ƙanin babansa, sai tura su, sai suka je su nemo mishi aure. Lokacin da ta shiga gida tana kuka, sai babanku sai ta goya ma baya, ba kai za ta goya ba ita, me za ka wani kore ta, ta yarinya tana da samari, ka zo ka wani hajiya ni zaki yanzu yarinya hajiya kin san wai ba wani dan kai ban ma za ta baka dama ka gaya mata wannan kalmar ba, kuma kai ne fa mai gaskiya, amma ba za ta yadda ba. Sai ta kushe ka kai, sai ta goyi bayan yarinya, sai mata jinyo ta tana rashi tana yi shiru, kin ji ƙyale zan hana shi daga yau. A lokaci guda wancan abokin naka ya turo abokanai, abokanai sun zo wajen wa iyaye, sai aka zo ana nan ana nan, sai aka ce za ta yi aure. Wa za ta aura? Wannan dai abokin naka. To da kuka yi aure da kai da kanwa abokinka wadda bai so ba, amma lokacin da ka tura me zai yi? Sai ya ƙyale. Da an zo ɗaurin aure, ƙila ranar siyasa sabon tufafi. Shiwa shi yayan can da ya tashe ka. To kai ɗin nan lokacin da kake zaune a ƙofar gidan, akwai yiwuwar za ka bi ta ciki? Eh? Ya kuka shiru? Babu. Kawai ka je hira gurinta, akwai maganar saduwa da ita? Babu. Ko hannunta baka riƙe ba, ba ma wannan maganar. Shine kawai yake zargin yau da kullun za ta sa wani abu ya faru, kuma ni ba ma wannan abun a raina. Ka riƙe hannunta? A'a. Ka sadu da ita? A'a. Akwai yiwuwar za ta samu ciki? Babu. Yanzu da aka kawo ta gidan fa, garanti kenan, ba shakka lam abin da ma aka kawo ta a yi mata kenan. Me yasa? Li'anna al-halala qada an fulgira. Al-farqu bayna al-halal wal haram kenan. Shine misalin da muka bayar, bambancin halal da haram. Waccan hanyar da ka biyo ta jiya akwai matsala, shi yasa ya hana ka. Amma wannan hanyar da ka biyo yanzu sai ka zo ka mata ciki, cikin wata 7, sai ka je ba sai ka ɗauko ta mashin ɗinka ko a Daidaita Sahu, sai ka riƙe hannunta. Kana zuwa ƙofar gida, to baby hau a hankali. Ka gan shi ya fito, sai ka ci to ya dai cikin naki ba da komai, irin shi kake gaya magana, ma'ana ga kanwa kanan na dama da ta ne maka ciki, ne mata ciki, abin da kake jin tsoro ya faru, ni ne kuma ba wani ba. Tana shiga gida a ce ake kuma yanzu duk wannan abin sai kin zo, ai da kin zaman ki ba sai kin zo ba, menene naki na zuwa kuma? Ma'ana saboda wancan gardin yi mata ciki. Amma tunda halal ne abin, sai ai ta sanarwa, ai ta sanarwa, za a yi kusanta, za a yi kusanta, shikenan an gaya wa kowa. To kuma yanzu in na banzan ne fa, to ɓoyewa ake, ba a yadda da ta yi ciki kowa a ɓoye.
Likitoci ne kada ake iya zuwa sirri da su. To shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa a babu misali. Kenan nan addufu da aka ce mata za su yi dundufa, su kiɗan ƙwarya, ko su ji waƙoƙi wa junansu, su baituka, su ɗaga sauti, ana hewa, ana ɗaɗɗagawa, ana wasu abubuwa dai, ana ɗaɗɗaga murya, wanda ke tabbatar da aure akai. Babul gina'i waddufi, babin da ya zo na waƙe da kuma buga, ko dai ka ce bandiri, ko ka ce ƙwarya, ko ka ce wani abu da za a buga wanda mata za su buga su rausaya ko su yi wasu waƙe, ai shewa ayye kuwa kenan. Da an jima a ce kai, amma aure aka yi ko an yi aure ne, can aure aka yi ne. To ashe akwai bambanci tsakanin gidan aure da gidan mutuwa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حماد بن سلمة عن أبي الحسين اسمه خالد المدني قال كنا بالمدينة المشرفة شرفها الله، منا قرم مدينة أزوني، يوم عاشوراء، رانا عاشوراء، والجواري يضربن بالدف، ga bayi ‘yan mata, yaran ƙananan bayi suna buga bandirai ko kuma ƙwarya ko wani abu mai ƙara, wa yatagannayaina, suna waƙoƙi, suna rera waƙoƙi. Fadakalna zalika, a'a, fadakalna wa fadakalna ala Rubai binti Mu'awwiz, sai muka shiga wajen wannan baiwa Allah. Fadhakarna zalika laha, muka ce da ta ga fa halin da ake ciki, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, gashi gashi. Faqalat, tace da kala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabihata ursi. Tace wannan ai ba damuwa ba ne, ai ba matsala ba ne, wannan ba wani abu matsala ba ne. Ranar da ina amarya, washe gari da safe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurina. Wa inde jariyatani, akwai wasu ƴan mata guda biyu, yatagannayani, suna rera waƙoƙi, watan dubani aba'i, suna yaban iyayenmu, iyayen wanda suka rasu, a riƙa yaban su da kyakkyawan abubuwa. To shine tandubani, suna yaban aba'i, iyayenmu, allazina qutilu yawma badrin, wanda aka kashe su ranar Badar, suna yaban su, suna yaban su. Wa taqulani fi ma taqulani, suna faɗan abin da suke faɗa, suna rerawa. Wa fina, a cikin abin da suke rerawa, wa fina nabiyyun ya'lam ma fil gadi, atainakum atainakum, mun zo muku, mun zo muku. Wa fina nabiyyun, ai a cikin mu ma akwai wani annabi, ya alam ma fil gadi, ya san abin da zai faru gobe. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su kidan ba, bai hana su baitukan ba, rera waƙa bai hana su ba. Baitin da suka faɗa wa fina nabiyyun ya alam ma fil gadi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, saboda sanin gaibi Allah ne subhanahu wataala ya kadaitu da shi. Fa qala amma hadha, amma wannan kalmar da kuka faɗa wa fina nabiyyun ya alam ma fil gadi, fala taquluhu, kar ku ƙara faɗa. Ma ya alamu ma fil gadi illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي أبو بكر. To an ji ga halarci a can, an ji ga can, an ji ga can, an ji nan kuma aka ce sai na Abubakar ya shigo guri na, wa indi jariyatani min jawari al-ansar, a tare da ni akwai 'yan mata guda biyu cikin 'yan matan mutanen Madina, to ganniyani, suna rera waƙoƙi, bima taqawalat bihil ansaru, cikin abin da mutanen Madina suke waƙen da su, suna rerawa a tsakaninsu. Fi yawmi bu'athin, yawmi bu'as wata rana ce da aka yi rigima a tsakanin Kazraj da Ausu, da ana yawan faɗa. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To rigingimin da ake yi da faɗa shine sai suke tuno irin wannan. To kuma waɗannan waƙoƙin ana tuno su matsala ce. To su kuma ranar sallah ne sai suke yin waƙoƙi irin na da, kamar waƙoƙin ba su ne mawaƙan ba, irin rerere waƙoƙin suka yi. Qalat wa laysa ta bi muganniyataini, su ɗin ba mawaƙa ba ne, suna dai rera waƙoƙin ne amma su ba mawaƙa ba ne. Faqala Abubakar abi mazmurin shaytani fi baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, a rera yi kuwa Da sauti na shaiɗan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, algaita ta shaiɗan Iblis, kiɗa, fiyano, ƙara da waƙe a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yaliqu zalik, wannan bai dace ma da gidan manzon Allah. Wa zalika fi yawmil Eid fitr, wannan ranar karamar sallah ne. Shi sai na Abubakar abin da ya fahimta kenan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Bakrin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sai na Abubakar, inna li kulli qaumin idan wa hadha iduna. A Abubakar, ƙyale su su kayan su, ƙyale su su kayan su, kaka hana su. Ai kowace al'umma suna da ranar farin ciki da ranar murna da ranar idin su. To mu kuma yau ranar idin mu ce. To idan aka yi aure, mata za su riƙa yin murna suna kiɗa wa junansu banda maza. Haka ranar sallah ƙarama ko babba, mata za su zauna su kaɗai su waƙe suna rera waƙoƙi wa junansu banda maza. Haka kuma in ranar babbar sallah ko ranar ƙarama ne, maza za su iya juya suna kiɗa suna rawa suna rangaji suna juya iya maza banda mata, wannan shi ma babu laifi. Maza su kiɗan su, su rawan su, su rangaza su juya banda mata ranar ƙaramar sallah ko ranar babbar sallah babu komai. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا عوف عن ثمامة بن عبد الله عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم مر ببعض المدينة. Kaju wato ita soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tarbiyya ana kusan ana so ka taso da abu ne, in ka taso da abu a gidanka yaran za su koya, in ka taso da abu a unguwarku yaran za su koya, in ka taso da abu a makarantar ku yaran za su koya. Kaga mutanen Madina suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna son shi. Wannan ƙaunar da soyayyar sai ta gadu a zukatan ƴaƴansu ma. In ba ka ƙananan yara ne, amma ga abin da suke cewa. Marra bi ba'd al-madinati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya a cikin garin Madina, yana tafiya. Fa idza huwa bi jawarin, sai ga wasu ƙananan ƴan mata yadribna bi duffihinna, suna buga duf ko mandiri ko ƙwarya. Wa yatagannayna wa yatagannayna wa yatagannayna, suna rera waƙoƙi. Wa yaqulna, suna cewa nahnu jawarin min bani najjari, mu ne ƴan matan bani najjar, ƙananan matasa masu tasowa. Ya habbaza, ka gani, saboda me? Saboda ƙauna. Ya habbaza ai ya qaum, ya qaum takadirin ne, domin mahzufi ne abu takadirin sa. Ya habbaza ya qaum, ga masoyin mu nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya habbaza Muhammadu min jari, madalla da masoyi abun ƙauna, makauci, abokin zama irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya habbaza harfin nida'i ne, to kuma munadi din mahzufi ne, shine takadirin sa ya qaum, ga masoyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya'lamu Allahu inni la uhibbukunna, ai kama kuntum tuhibbuni. Allah ya sani ina ƙaunar ku mutanen Madina, ina ƙaunar ku kuma yara kamar yadda kuke ƙaunata. Assalamu alaikum malam, ina ƙaunar ku. Wa alaikum salam, ni ma ina ƙaunar ka. Shikenan. Wallahi muna son ku, wallahi mu muna son ku. Duk yayi. Wa alaikum salam. Na'am? Eh. Ai kiɗa a. A'a, kiɗa a cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiɗa. Abu biyu an hana su. Idan za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiɗa. Ba a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiɗa. Sannan ba a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fiƙaƙƙiyar murya. Wato duk muryar da aka sa piano ta ƙara zaƙwai-zaƙwai, wato ta mata nake nufi, to ba za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan kuma ta namijin ma za ta yi kama da ta mata, to ita ma ba a yabo. Wannan ai hatta malaman ɗariƙar Tijaniya ma da daman su sun hana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiɗa. Wannan da dama ma ba ma wai ƴan izala ko su, a'a, an hana. Amma fa ku sani ba malaman ɗariƙa ko sufayen Najeriya ba ne, a'a, wajen shekara 700 da can ana yi. Da haka wannan abin ba za a hana shi ba, sai dai ka ce haramun ne ka shi, amma hannuwansa da wahala.
Domin malaman ɗari sai dai ba za a iya hana shi ba daban, kuma ai halaccinsa daban. Malaman ɗariƙa da suka ce ba za a yi manzan Allah sallallahu da waƙa ba da kiɗa ‘yan kaɗan ne. Waɗanda suka ba da halaccin ko da ba su yi magana ba suka yi shiru a yi, su kuma sun fi yawa. Kuma shaiɗanin dama sun fi tattaruwa a nan. Amma a wajen maulidi a haɗu maza da mata a yi rangaji, zulmatun babu hafo ba a kenan. Kan hanya a haɗu a zo a rangaji ana haɗuwa da maza da mata, zunubi kenan. A zo a yabi manzan Allah, inda za a gane a cire kiɗan a yabi manzan Allah ma gani. Duk jazaban zai shiga ba kowa ne in za ka shiga jazaba a zo a yabi manzan Allah, ana rai manzan Allah baituka, ana yabansa ba tare da an sa muryar mace ba, ba tare da an sa piano ba, ka gani. To jazabar da ta kama ka to wannan ita ce. Amma jazabar da sai da aka yi mun faɗa fa da dama waɗanda suke son zuciya muka ce yana gidan kowa. Duk inda ka zo ka samu yan ɗariƙa mafi yawa ko yan sufaye za su ce da kai malikiya muke, mu ash'ariya ne, ash'ariyanci muke a aƙida, malikiya muke. Shi to Allah mana mazhabi za ta murya da murya ce sallah ma ba za ta da haka malikiya ko ta ba sa ba ta ji dan ta yi mata da karatun alqur'ani na musabaka da yin sallah duk hukuncin su da to a nan ma an hana balantana a wajen yabo. Na a wasu da aka kawo cewa wasu mutane suna yabon manzo Allah suna kiɗa suna rangaji. Al-Imam Qadi ya kawo wannan a cikin Tartibul Madarik, littafin da bai bayanin matsayin Imam Malik da darajarsa da falalarsa. Sai Imam Malik ya ce amma dai mahaukata ne ko aka ce amma hankali ne. Yace kuma suna yabon manzo Allah suna kiɗa suna rawa. To amma ku sani akwai irin su Ibn Abi Dunya suna rubuta littafai akan almalahi, irin su Ibn al-Jawzi da sauransu. Amma ga kuma shi Ibn al-Qayyim. Amma ku gane fa, akwai malaman sufaye da dama da su a gurin sun halatta mai yin yaban manzon Allah da waƙa da ai kiɗa. An gane? Dan kar wani ya ce ai na ji malam, ai ku zaka ji su da yawa ma. In ma kuma Allah ya sa akwai yanayi to zan zo da littafi rana ita insha Allah, kila zan riƙa karanta mana littafan da suka ce wa'inda aka rubuta wanda a ciki sun yi halatta kiɗa. Za ku jijji. Eh. Eh. A'a, ai shi ne yake cewa da ai su suna magana ne a tainaku a tainaku fa na ai ba yabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka. Okay, nan gwanda suke ce ya habbaza na gane. To ai kaga su da suka yi babu kiɗa. Su wa'annan da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce fa idza bi jawari ya a'a yadribuna bi dufi, suna da kiɗa, suna kiɗa abun su. Na'am? Okay, shine dalili. A malamai ba su sassauci akan yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da piano ne yanzu da wannan ba. An gane? Me? A ka dai tsaya iya haka. Eh.
Bayan malam ai kamar wasu sun ɗan bambanta tsakanin gidan na ƙwarya da na.
Ai shine ma dufin da aka faɗa shi. Baka ji ni me nace ba a bakina? Me nace da kai dakta? Nace piano. Ko? Da kiɗan ƙwarya da kiɗan kaza da bambanci da piano. Shi piano yana da bambanci irin nashi saboda abubuwa da yawa da suke ƙaruwa a ciki. Kuma me ke abin da ke cikin fasadin abin da ke ciki. Sannan ma mafi yawa inda suke ban manzo Allah sassa akwai kalmomin da ba haka ya kamata a faɗe su ba. Rashin kunya ne ma ga manzo Allah amma ba su gane ba su. Akwai yadda ake ban manzo Allah zaka ji wannan. Eh, me kake so in ce? A mandiri ba ciki. Ai mafi yawa akan dufin wasu ce mandiri, wasu ce ƙwarya. Ko abin da ya kamata haka. Yawa. Amin. Qala haddathana Ishaq bin Mansur qala anba'ana Jafar ibn Aun qala anba'ana Ajlah an Abi Zubair an Ibn Abbas qala An ka hat Aisha zata qarabatin laha, Nana Aisha ta aurar da wata makociyarta min al-ansar, cikin mutanen Madina. Fa jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai mai ke ce, ahdaitumul fatata, kun shirya waccan amarya, an kai ta gidan ango, an shirya ta yadda ya kamata? Qalu na'am, suka ce eh ya ma'aikin Allah. Qala arsaltum ma'aha man yuganni, hala kun aika wadda za ta rera waƙoƙi na gidan amarci? Qalat la, ce a'a. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mai ke ce, innal ansara qaumun fihim ghadalun, mutanen Madina mutanen da suke son hayaniya a biki da rera waƙoƙi na mata. Falau ba'astum ma'aha man yaqulu, ina ma wanda za ku aika a ciki a samu wanda za ta ce atainakum atainakum fa hayyana wa hayye fa hayyana wa hayyakum, ko da dai da ifi ne hadisi. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana al-Firyabi an Salabata an Salabata bin Abi Malik al-Tamimi al-Laythin an Mujahidin qala kuntu ma ibn Umara fa sami'a sawta tablin, sai ji kara wani abu ne da ake kiɗa shi ana rangaji, ana kiɗawa ana rangaji. Fa adakala isba'aihi fi udhunai, sai ya sa hannuwansa guda biyu ya saka su a cikin kunnuwansa, hatta fa'ala zalika thalasa marratin, sai da ya aikata haka su uku. Thumma qala haka za fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi in ya ji kiɗa, baya son jin kiɗa ko waƙa ko ƙara. Babul mukannathina, babun da ya zo na yan daudu. Mukannasai shine mutum ya riƙa murya irin ta mata, ko ya riƙa rangwada a tafiya, ko kare-kare irin na mata haramun ne, ko macen da za ta riƙa yin abubuwa irin na maza haramun ne. Amma in halittarsa ce haka, to amma mafi yawa kuma ku kula, su ƴan daudin yanzu wasu ƙaƙarar murya suka yi ta, wasu kuma murya su ce haka, to amma kuma sai su koma kuma daudu, maimakon su shiru ko, amma sai su mai da muryar su je su zama ƴan daudu. In kai magana sai haka muryar su take, eh haka muryar ku take, to rangwaɗe rangwaɗen kuma da wannan abin da kuke shi ma haka yake. To kaji. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها. كاسن شي دان daudu akwai zama cikin mata. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurinta, fa sami'a mukannathan, yo ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yawan dan daudu ba, dan 50. Wa huwa yaqulu li Abdullah bin Abi Umayya, yana ga wani yaro ya dan tasa, yaron ya dan balaga ya dan tasa, sai yake ga mai, in yaftahi Allahu ta'ifa gadan, idan Allah ya buɗe garin Ta'ifa gobe aka samu nasara, dalaltuka ala imra'atin tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamani, zan nuna maka wata mace in ta to za ga akwai wasu abubuwa guda huɗu a jikinta, in ta ba da baya za ga abubuwa sun zama guda takwas. Manzo Allah sai ce a a a a kai a to kai ku fitar da wannan nan, ai ban yi tunanin kai wannan ba a ce ka gani. In Allah ya kai mu gobe zan nuna maka akwai, in Allah ya akwai wata ƴan lukuta wance ce, to ta tayi za to akwai abubuwa guda huɗu, in ta juya baya guda takwas. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke ce akrijuhu min buyutikum, irin wannan ya daina zama a cikin ku, a daina barin wannan yana zama a cikin ku, a fitar da shi. To shine aka fitar da shi garin Madina, sai a sati so ɗaya ne ko so biyu yake zuwa garin Madina ya samu abin da zai ci. Ƴan daudu haka suke, su ta abubuwa sai ka ce ba maza ba, kuma za a gansa dama su ƙawayensu kan mata, a nan suke rayuwa. Su yadda za ka yi, yadda mace za ta yi ƙawa su tafa su rungumi juna, su a gurin su da haka sun san fa laifi ne. Kaga wannan ka dake su tukuna, ku buɗa ka daka su su dawo asalin su. Allah ku tumi za ka yi musu
Ba su da ƙwari.
ka dake a to
Ɗabi'ar mata tana sawa ma kafin su
yadda shi ne ai gaba ɗaya gaba ɗaya. To ai rashin mutuncin kenan. Eh, ba sa iya masa mana, to ba shedanci ba, ai harkar shedanci ne. Eh eh. A'a, wasu a haka hakan akwai hakan. To ai shi yasa muka ce sai a hana. Ko shi ma wannan ai kaga cikin matan yake. Ai inda aka shi ma wannan ai ba a cikin maza aka ciro shi ba, a cikin matan aka ciro shi. Aka ce ya fita. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن قاسم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن المرأة تتشبه بالرجال والرجل يتشبه بالنساء. من ذن الله صلى الله عليه وسلم ya tsinewa matan da suke kwaikwayon maza da mazan da suke kwaikwayon mata, an tsine musu albarka. قال حدثنا أبو بكر ابن خلاد الباهلي قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن المتشبهين من الرجال بالنساء ولعن المتشبهات من النساء بالرجال. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا لأنشي masu kamanceceniya da mata a cikin maza da mazan da kuma suke kamanceceniya da mata. Da an tsine musu albarka, bai kamata ba. Da haka idan magana da kake faɗa in suka taso a cikin mazan, in suka taso a cikin matan, sai a hana su. Duk ɗabi'ar da za su ɗauka ta mata a hana don a magance matsalar, ba shi kenan ba. Saboda a samu al'umma ta garin ba haka sai su ɓata ma abubuwa da yawa. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.